Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aure yana da matakai guda uku ko sama da hakan. Idan wannan shine shigowar ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku saƙonninmu da zarar mun ɗaura. Aure yana da matakai guda uku ko sama da haka. Mataki na farko ana kiransa daɗin amarci, kuma yana ɗaukar kimanin shekara 1 zuwa 2, wasu yakan wuce hakan. Ana yin sa a tsakanin ango da amarya. Wannan matakin yana da daɗi sosai, ga soyayya abin burgewa. A nan ne za ka sami sunaye kamar su honey, my love, baby, daɗin rayuwata, my heart da dai sauransu. A wannan matakin komai daidai ne. Wannan mataki ne da mutum zai dawo gida ya zubar da safa da takalminsa, ya cire a ko'ina ya ga dama, amma da safe zai farka ya same su a inda ya kamata ya ajiye su. Wato amarya ta mayar da su inda ya kamata. A nan ne amarya ba ta kwanciya sai ka dawo gida. Tana zaune a falo tana jiran ka har ka dawo. Ka yi wanka, ka ci abincin dare, ko da ka dawo da tsakar dare ka same ta tana jiran ka. Ba za ta iya cin abinci ba sai tare da kai, komai yunwar da take ji. Kullum ɗakinta cikin tsafta da ƙamshi. Komai za a adana shi a inda ya kamata. Kana cin abinci ana zaune kusa da kai, an kashe ɗauri, an sha jan-baki, ana maka hira da murya mai daɗi. Wannan matakin farko yana da kyau tare da yawan haƙuri. Ko laifi aka yi ma juna, a wannan lokacin akan yi saurin yafiya, kuma ana nuna kamar ba a yi laifin komai ba. A wannan lokacin ne duk abin da aka yi maka za a yi saurin baka haƙuri. A wannan matakin ne ana tashi da safe za a gaida kai. A wannan lokacin ne za a dinga tambayar ka mene kake so, a dinga dafa maka ka ci. Abin dai ba sa lissafuwa. Wannan kaɗan ne daga cikin matakin farko. Na biyu yana nan zuwa da yardan Allah. A ci gaba da bibiyar mu a sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bissalam.